Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda ake connecting network na waya da jikin da kwamfuta. Ma'ana mutum zai amfani da kwamfuta sai ya shiga intanet ya yi browsing ta hanyar amfani da network ɗin da yake kan wayarsa. A hanyar da za a bi shi ne, da farko mutum zai je ya buɗe data ɗinsa dai kamar yadda aka sani. Duk lokacin da za ka shiga intanet dole sai ka buɗe data sannan za ka iya shiga intanet. Idan kana da data, in ka yi connecting, in ka clicking akan data, data za ta buɗe. A bayan nan idan data ta buɗe, mutum zai ga alamun data ta buɗe daga can sama, gashi nan data ta buɗe. Sai mutum ya je ya zaɓi mobile hotspot akan wayarsa sai ya buɗe shi. Idan ya ga mobile hotspot ya buɗe shi, shi ma zai ga alamarsa ta bayyana a can sama, gashi nan kamar yadda ake gani. In kuma bai gan shi ba, zai iya zuwa setting. Da ko da ma ya gan shi, akwai buƙatar mutum ya je kan setting ɗin domin ya configure ɗin mobile hotspot ɗinsa. Gurin connection ɗin nan zai ga ainihin mobile hotspot and tethering gashi nan a nan wurin, sai mutum ya clicking a kai. Idan mutum ya clicking a kai, in bai buɗe daga can baya ba, to a nan gurin sai ya buɗe shi. Kamar yadda ake gani, za mu iya buɗe shi mu rufe ta nan gurin. Yanzu ga nan mun buɗe shi ta nan. So sai mutum ya yi clicking akan shi kansa mobile hotspot ɗin, zai ga ainihin password ɗin ainihin network ɗin da kuma network name ɗin. Yawanci by default yakan ba da ainihin sunan wannan wayar da kake amfani da ita. Kamar yadda ake gani yanzu, ga nan Galaxy A30, A30s. Sannan ga password ɗin, wasu random numbers ne aka generating nasu. Idan mutum baya son su, sai ya sake sunan network ɗin, ya sake configuring ɗinsa. In kai configuring ɗinsa, sai ka ba shi sunan da kake so. Misali, yanzu ni ina son sanya masa suna kamar haka. Zai fi. Sai in bashi nambobi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Na bashi password number daga 1 to 9. Sannan zan iya zaɓar ainihin security setting ɗin, shi ma gashi nan zan iya bashi yadda yake. Sannan kuma sai na idan mutum yana so ya ƙara security setting ɗin ta yadda zaka ba da damar mutane da yawa su yi connecting network ɗin, ko kuma kwamfutoci da yawa, ko kuma mutum yana da tablet yana da kuma kwamfuta, zaka iya ba da damar mutum nawa ne zaka iya baiwa damar su yi connecting network ɗin. Kamar yadda ake gani a nan a broadcast channel ɗinmu, za ga mutum ɗaya ne. In ka ga dama za ka iya mai da shi mutum biyu, mutum uku, har zuwa mutum gashi nan 11 akan wannan waya ɗin. Ya danganta ga wayar da mutum yake amfani. So za mu bar shi dai akan mutum ɗaya ɗin. To saboda haka yanzu mutum ɗaya ne kaɗai zai iya connecting da wannan network ɗin. Idan na sa mutum biyu kuma, mutum biyu ne za su iya connecting da shi. In na sa mutum uku, mutum uku za su iya connecting, ko kuma in ce device guda uku za su iya connecting da wannan network ɗin. So amma dai yanzu bari mu bar shi akan ainihin device ɗin ƙwaya ɗaya. Sannan sai mu sa save. Idan muka sa save, shikenan, za mu ga sunan network ɗin mai canja. Ya koma kamar yadda ake gani Huzaifi, sannan password ɗinmu 129. So yanzu idan muka je kan kwamfutar mu daga ƙasa taskbar, za mu iya connecting network ɗinmu da ainihin wannan password ɗin. So wannan a taƙaice shine yadda ake connecting kwamfuta da network. Bari mu je kan waya ɗin, kan kwamfuta ɗin, sai mu nuna muku yadda za ku yi connecting da shi. A kamar yadda ake gani yanzu, sai mutum ya je wurin da yake nuna alamun connection daga jikin taskbar na kwamfutarsa. Ma'ana sai ya zo wannan wurin da ake gani yanzu, shine wannan a gurin da ya nuna alamun hoton duniya, shi yake nuna ma cewa ka yi connecting da internet ko ba ka yi connecting da internet ba. Idan mutum ya zo wurin nan, kaga yanzu gashi sun sa not connected saboda ba mu yi connecting da internet ba. Sai ka yi clicking a wurin, ka danna wannan wurin, za ka ga sunan network ɗin da ka bayar akan wayarka ya ainihin nuna. So kamar yadda aka sani dai, mun riga mun buɗe network ɗinmu a cikin wancan wayar, sannan kuma mun bashi, mun canza masa suna, mun sa masa wannan sunan, sannan kuma mun bashi password 129. So sai mu yi clicking a kai, zai nuno mana connect, sai mu yi connecting. Idan muka yi connecting, zai ainihin nuno mana wurin da za mu sanya password na wancan network ɗin. Idan ya nuno mana wurin da za mu sake sa password ɗin, wurin da za mu sanya password ɗin, sai mu sanya password, sannan sai mu yi clicking na ainihin connect. So yanzu dai gashi nan yana ainihin ƙoƙarin connecting da shi wancan network ɗin. So gashi nan ya nuna mana "Enter the network security key", sai mu rubuta wancan 129 ɗin da muka saka daga can. Saboda haka gashi nan mun rubuta, sai mu ce next. Idan muka ce next, zai yi connecting. So ga nan yanzu network ɗin mu yayi connecting. Ga sun ce mana "Connected and secured". So idan mutum yana so ya disconnecting, sai ya clicking a nan wurin.
Kuma kamar yadda ake gani daga nan ƙasan, gashi nan icon ɗin ya nuna mana cewar internet access, gashi nan Huzaifi internet access, sunan ainihin network ɗin kenan. So yanzu mutum yana connecting da internet, zai iya dubawa ya gani. Gasu nan. So mutum ya yi connecting da internet. So a taƙaice wannan shine hanyar da ake connecting waya da ainihin kwamfuta ta hanyar mobile hotspot. Ina fatan za a yi mana subscribe.